Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na uku. Sai dai aka ce ba a cin bashin bacci, in ma an ci sai an biya. Don haka ta soma gyangyaɗi daga zaune. In tana yi kamar za ta faɗi sai ta watsake har dai bata san lokacin da ta kai ƙasa ba. Tamkar cikin mafarki wanda ake son farka don tantance gaskiya take hango lamarin, sai dai ta so farkawa inda ta ji ta kamar yar maye wanda bisa dole ta haƙura da farkawar, amma fa abin da take gani ba dan yana yi wa zuciyarta daɗi ba, amma ya ta iya sai a lahira kawai. Don haka tana jin komai sai dai ba ta da ikon motsi bare hana abin da ranta bai mata daɗi ba. Har gari waye inda ta ji tana iya motsawa ta buɗe idanunta tarwai, inda kuma ta arba da wani daga cikin abokan Bashir, wanda kuma ba mutumin jiya ba ne ba, wani ne daga abokan Bashir din, shi ma din yana maƙale da ita a ƙirjin shi. A yau ihun ma bata samu sararin yin shi ba, inda take jin kamar ta yi amar zuciyarta saboda baƙin ciki. Wai ma tsaya, me suke nufi da ita ne? Bashir su yi aurewa ita ko kuwa kanshi? Idan ma su ɗin ya aurewa, a wace duniyar ce hakan take faruwa? Tamkar ta amaye zuciyarta haka take ji yayin da ta kasa matsawa daga jikin mutumin wanda ke shafa ta kamar yadda ake wa ƙaramin yaron da ake rarrashi. Da take jin tsanar mutumin bata iya zame kanta ba har sai da ya tashi ya shiga ban ɗaki ya shimfiɗar da ita. Hawaye ne kawai ke zare akan fuskarta, ba taɓa jin ko ganin irin wannan al'amari da ke faruwa akan ta ba. Cewa ya faru ko ga duniyar dabbobi ba, dan su ma kansu dabbobin suna da kishi, sai ga shi wani mutum da Ubangiji ya karrama da baiwar mutuntaka da kuma hankali, wai shine ke miƙa matar sunnar shiga abokai tamkar haya ko rentin ga matar da ko daren farkon ta bai gani ba. Ita kuwa wata shiga uku ce ta kai ta auren Bashir irin haka? Wani tsautsayi ne ke ko kuma asara ya kai ta? Sai dai ita da kanta ta san ba ta da kaico, dama an ce ramin mugunta ba a gina shi da tsayi, idan kuwa kai mai tsayi to kanka ne zaka faɗa a ciki. A yau da take jin aurenta da Bashir zai bakunci kiyama, dan ba yar iska bace ba ita da za ta kare da kwana da asararu da gantalallu ba. Tana cikin zance da zuciyarta, abokin kwananta ya fito daga ban ɗaki ɗaure da tawul yana taje sumar shi, inda yake bata haƙuri akan kukan da ya kula tana yi. Ta ɗago kanta da sauri ta dube shi, jin Hausar shi ma bata fita, sai kawai idan ta yi sauka akan sarƙar cross da ke rataye a wuyan shi, inda gabanta ya wata irin muguwar faɗuwa. Ba sai an faɗa mata ba ko waye ba, da kuma addinin da yake biyo ba, wato Christian. Wace irin kwamacala ce hakan? Lalle Bashir ya yaudare ta, kuma ta tabbatar ba banza suke ba akan kuɗin su ba, da sunan da Krish take kiran su, wato masu duniya ba, da kuma jan idan su da wannan tabbacin da suke sauke shi akan ta, da wannan dabbancin da suke sauke shi akan ta. Idan fa ta amince fa, idan kuma ta fahimce su, maza kusan 10 sha wani abin fa kenan aka auro wa ita. Ta miƙe tana jin wata muguwar nadama da dana sani a rayuwarta. Kamar kullum ya yi mata odar abin breakfast mai rai da motsi, cikin gwalantan hawar sassa yake faɗa mata ta ci abinci kar ya huce. Bata ko dube shi ba bare ta nufin yin abin da yake mata magana akai. Tunaninta ya fi tafiya ne akan yadda take ake yaudarar ta har ake keta haddinta, inda ta gane ko shakka ba ta wani siddabarin suke yi mata wanda ke saka ta baccin dole. To yau za ta ka ƙarshen wasan da cewa ƙurin kus ɗan kan ɓera. Yana shirin fita ta biyo bayan shi da nufin ficewa, inda ya ja ya tsaya yana ba ta haƙuri. Cikin karaji ya katse ta. Ka buɗe min ƙofa in wuce kaji. Ka yi haƙuri mai ogan. Mai oga ya zo, ni ma gida zan wuce, please and please madam. Daidai ya so ta fahimce shi abin ya ƙi dole ya kira wayar Bashir ya faɗa mishi abin da ke faruwa, da ƙarshe ce a bata wayar. Ya miƙo mata wayar ta bi shi da kallo kamar ba za ta karɓa ba, inda Bashir ɗin ke faman hello hello. Ta karɓi wayar tana kiran sunan Bashir ɗin. Kana ji na Bashir? Ina jin ki baby, me ke faruwa? Allah ya tsine maka Bashir. Da an taka mishi a shari'a. Me yasa ka ɓoye min ko kai waye sai da na aure ka? Na gane kai ɗin azzalumi ne, mugu ne. Ina so ka bashi umarni ya buɗe min in kama gabana, idan ko ba haka ba na rantse maka da wanda ya halicce ni shine Allah zan yi ajalin ku dukan ku, tunda na gane aikin da kuke kulla a cikin bakin duhu. Ta cika ɗakin da hayaniya da harguwa, bata ma jira ya yi da maganar shi ba, ta saki wayar a ƙasa ta tarwatse ta soma baza ido a ɗakin da son ta ido biyu da wuƙa ko bindiga. Sai dai abu ga hotel babu yawaitar tarkace, babu wani takamaiman makami sai tangarayen da aka zo mata abinci na alfarma da makure a daka. Don haka ta suru tangaran ɗin da abincin shi sai akan goshin shi, inda jini ya yi sallama yana kiran Jesus yana dafe goshin shi. Aiko baby ta ƙwace mishi gan tana shirin keta shi yasa ya buɗe ɗakin don kaucewa abin da ka iya raskar shi. Fitowar shi daidai da zuwan Bashir da Krisha. A'a, yau ba lafiya ba, mai duniya amarya ta haukace. Yau za ki ga hauka, yau za ki ga haukacewar Zainab, inda kalamin Krisha ya kuma haukata ta. Aiko sai ta jeho duk abin da ya tare gabanta cikin sa'a ko ta rutse Bashir da Krisha. Shi dai Bashir a goshi ta same shi da kofin gilashi, ita ko Krisha a baki ta jeho ta da guntun gilashin tangara.
Da sauri abokan Bashir da ke makotaka da ɗakin suka fito suna kallon ikon Allah. Har dai daga ƙarshe Bashir da shi ke yoyon jini ya nasarar damƙo ya danna ta a mota tana ɗura mishi ashar da son ficewa a motar, amma ya murzaki wa ƙofofin mota suka rufe ruf. Don haka sai hau kai ya hau titi daga Kaduna zuwa Abuja. Allah ya daidaita ku, ya tona asirin ku kai da shegun abokanka. Ubangiji ya sa ku yi saɓani da alkhairi, ku yi game da dukkan wata musiba da bala'i. Bashir bai tanka mata bai ci gaba da tuƙe shi. Jini na ɗiga a goshinsa, ganin ya ba zaman za a jiya ta sai ta ƙara rikicewa tana fusgar yaron motar da son kada su ta inda yi namijin ƙoƙarin dafe yaron ta ci gaba da auna mishi ashe da nema mishi musibin duniya da lahira. Amma bai tanka mata ba har suka shigo garin Abuja. Tun daga Kaduna har Abuja bakinta bai yi shiru ba har ya shigar da motar cikin katafaren gidan mai kama da mazaunin shugaban ƙasa, wato Bila. Ba dan taso ba sai dan babu yadda za ta yi sa ta fito daga motar inda girman gidan ya bata tsoro. Dole da aka shimfiɗa ta sa ta ya darwa kanta ta kawo kanta inda babu mamaki naman ta za a ci ko jinin jikinta za a zuƙe ko kuma kanta ɗin gurungun za a fille, musamman da ta hango wani ƙaton mutum mai ƙaton ciki amma kan shi kamar sisi ya dirfafo su cikin wata tafiya ta ƙasaita. Sai ta ji fitsari na shirin kubce mata a tsaye ba tare da ta shirya ba. Idanta akan mutumin da ke doso su, inda tun a kallon farko ta ji tsoro mai tsanani ya kama ta. Dan siffar mutumin babu alamar yana da imani, amma duk da haka sai ta samu kanta da burga mishi harara. Ya ƙaraso yana rusuna alamar girmamawa gare su, inda Bashir ya ɗaga mishi hannu kawai ya riƙo hannun Zainab cikin gidan, wanda duk kyamar da take jin tana yi wa gidan bai hana ta bin gidan da kallo ba. Kasancewar duk yadda za a ba da labarin tsaruwa da haɗuwa irin ta gidan, dole ne a rage mishi armashi wurin ba da labari, dan sai an rage dololin da ke shimfiɗa a gidan. Haka suka yi ta kurɗawa saƙo da lungu har suka iso wasu ƙofofi inda suka shiga, har sai da suka dangano da wani ƙaton falo mai ɗauke da setin kujeru har kala uku. Bangayen falon lulluɓe da yadin labule mai kalar pink da fari, ga kafet kalar ash da baki wanda har kafa ke nutsewa. Wata dattijuwa sai goge katuwar plasma take inda ta ji shigowar su ta taho da sauri tana rusuna tana musu sanda zuwa. Ya amsa da cewa a bawa Zainab abinci, tana kuma buƙatar huta, shi kuma zai je asibiti a mishi treatment ɗin goshinsa. Ya juya da sauri ya bar wurin inda dattijuwar mai amsa sunan Iya ta cika aikin ta na haɗa wa Zainab abinci da abin sha ta daɗe a gabanta. Ta bi tsohuwar da kallon rashin yadda, dan a yanda ita a yanzu ita kam a firgice take da gidan Bashir da duk halin da kaddara ta nuna mata a gidan Bashir din. Sai ta ji hawaye yana bin gurbin idanunta. Lallai Allah mai gaggawar sakayya ne, ko baya barin haƙƙin wani akan wani. Nadama kam ta yi ta sama da yawan shekarunta. Abinda bata sani ba, kaddarar ta a gidan Bashir bata ma fara ba. Tsohuwa Iya ta ci gaba da aikin ta ba tare da ta kula ta ba. Dama aikin ta sai ta yi da ma ta gama aikin ta sai ta yi saurin ta fice daga falon ta bata sararin yin tunanin da take son yi. Sai duk abin da za ta tunana babu guda ɗaya da ta hango mafita a cikin shi, sai dai ta koma neman hanyar da za ta kubce zuwa gida. Sai dai nan ma bata hango mafita ba, domin ko ita kanta bata san a wace duniyar take ba, domin ko ita ɗin kifin rijiya ce, Katsina kurum ta taɓa zuwa. Bayan haka bata taɓa barin garin Kaduna ba sai fa Zaria. Tsayin kwana 3 amma bata kuma saka Bashir a idanunta ba, sai dai Iya da ke jigilar kawo mata abinci da ɗauke kwanuka, kuma har yanzu iyakarta da ita ina kwana, daga haka ko harafin ah baya sake haɗa su. Inda Zainab ta so raba damuwarta da wannan tsohuwa, sai dai babu fuska, har ta share sati guda ba tare da ango Bashir ya waiwaye ta ba. Ita kuma bata nemi sanin halin da yake ciki ba, inda ta tuno da wayarta a cikin jaka ta zaro ta inda ta ga ana jona caji ta jona caji. Ta kunna wayar da son kiran Gwaggo ta sanar da ita halin da take ciki, sai ga kiran ƙanwarta Siyama. Gaban da ya faɗi ganin kiran Siyama, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗaga. Kai anti baby, duk amarcin ne sa aka kashe waya muna ta kira a kashe. Ta ja tsaki, kar ki raina min hankali kin ji ko? Ta faɗa da tsawa. Siyamar ta tare ta. Allah ya baki haƙuri anti baby, ni ban san me na yi miki ba kike min wannan abun ba. Dama Gwaggo ce ta ce in kira mata ki, gashi za ku yi magana. Ta miƙa Gwaggo waya. Baby, kuna lafiya? Ta buɗe baki za ta rattabo mata halin da ta samu kanta akan Bashir da abokan shi da kuma ƙudurin da take da shi na gudowa, sai kawai ta ji bakinta ya rufe, inda Gwaggon ta ɗora da faɗin waɗanda ke cin ranta. Yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan baby, a ce kin kwashi tsayin kin bi miji babu rakiya. Dama tuni na kula da yadda kike ta rawar jiki ba dare babu rana, kamar za ki kai kanki gidan Bashir ɗin nan. To ki sani babu komai a cikin zaman aure sai haƙuri. Idan ko kika faye nuna wannan rawar jikin, to namiji ne ina nan zaki bani labari. Kamar ta ce da ita na nawa kuwa Gwaggo, sai dai bakinta ya kasa tona asirin Bashir ɗin, wanda hakan ya bata mamaki matuƙa da hakan. Da haka Gwaggo ta gama mata nasiha za ta yi mata, har suka gama wayar ta ajiye ta koma gefe tana rera kuka, kukan da na sani da ban yi ba, kukan tausayin kaina.
Hango wace rana ce za ta samu kuɓuta daga wannan bala'in da ta kutsa kanta a cikinsa ta ƙarfin tsiya. Sai da sati 2 a gidan Bashir kafin ya dawo, inda suka shigo shi da Kirisha wanda aka yi ɗinki a baki. Ta ƙofar tagar ɗakin da tsohuwa ya ta nuna mata take hango shigo su Kirishan da Bashir, har ma da abokan shi masu duniya, kamar yadda ta sunan a bakin Kirisha. Mamaki ya kama ta ganin abokan Bashir ɗin sun shigo gidan. Don haka sai ta murza ƙofar ta ta kwance ta tana saƙa da warware har barci ya ɗauke ta, inda ƙarshe dai abin da ya faru a hotel ya kuma sake faruwa tamkar cikin mafarki. Ta riƙa jin abin kafin ta farka ta samu abin da gaske ne, kuma still ɗaya daga cikin abokan mijin nata ne tare da ita a makwancinta, wanda mijin aurenta ne kurin ya kasance a gurbin, sai ga abokin mijinta tare da ita. Ta kalle shi da wani matsiyacin fushi a fuskarta. Ayo ta so ta zubar da hawaye, amma zuciyarta ta soye da wannan baƙin ciki. Kawai sai ta jawo santa tebur ta fantsama mashi aka, inda gilashin ya tarwatse akan shi, har wasu buraguzan gilashin suna nutsewa a cikin kanshi. Sai dai ita da kanta ta tsorata da yadda ta ga jini ya fantsama a ɗakin. Don in har bata yi ƙarya ba, har ƙwaƙwalwar shi ta hango, don haka ya zube a ɗakin, sai dai bata ji ko ɗar ba. Matuƙar hakan su haka suke nufi, to ita ma hakan take nufi. Ta kashe su ɗaya bayan ɗaya. Me ma yasa take bari suna shan ta banza ba tare da ta illata su ba? To a guje Bashir da shigo ɗakin saboda jin ihun da aka fasa, ai kuwa iske mugun aikin da Bibi ta tafka. Krisha ma ta shigo tana faɗin, "Yau mun shiga uku. Mai duniya amarya na son ƙara mana da masu duniya." Bashir shi da su Krisha da sauran abokan shi masu duniya suka fice da Bangis zuwa asibiti, sai dai kafin ma su isa asibitin rai yayi halin shi saboda jinin da ya haɗe da kwakwalwar shi. Don haka suka dawo da gawar shi kai tsaye, suka buɗe asibitaccen ɗakin su suka saka gawar tashi, inda Bashir ya shigo ɗakin Baby wanda ke ta sharar kuka tamkar da aka yi wa mutuwa. Cikin fushi sosai yake, inda kuma take cikin raɗaɗin zuciya da son a yi mutuwar kasko, ya dube ta yana zara ido. "Wannan ya zama na ƙarshe da zaki kuma saka wani makami ki dalilin kashe min abokina. Dan kawai sun nemi wani abu da ni ne na yarje musu. Gashi nan kin kashe min Bangis. Stephen ce yana jinya. Duk dan sun nuna yabawarsu akan ki ko? To in baki sani ba, ki sani ni na yarda na amince musu akan ki. Kai ki kuma yi min haka. Domin ke din iko na ce, kuma ni na ba su dama, saboda ke kin san yadda nake girmama abotar mu. Babu kuma abin da zan iya yi musu babu abin da ba zan iya musu ba, domin raina ma fansa ne a gare su." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.